الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan'uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 8 ga watan Rajab, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 20 ga watan 2, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna tafsiri cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 185 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 251, faɗin Allah Ta'ala: فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Na'am, kamar mu shiga bayani akan wannan aya, saboda abubuwan da suke fuskanto mu na zaɓen shugabancin ƙasa a gobe wanda za a yi wannan ƙasa ta mu ta Nijar, muke addu'a Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a ƙare lafiya, kuma Allah ya zaɓa mana abin da zai fi zama alkhairi a gare mu a duniyar mu da lahirar mu. Allah Ta'ala ya ce: fahazamuhum bi iznillahi wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Wannan ayar mun fara tafsirinta a satin da ya gabata, wanda mun ji aya ce wadda take magana akan abin da ya shafi gwagwarmayar Bani Isra'ila ƙarƙashin jagorancin Talut da kuma wato abokanan gabansu Isra'ilawa, abokanan gabansu Falasɗinawa ƙarƙashin jagorancin Jalut, wanda aka yi gwagwarmaya wanda ƙarshe Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa Bani Isra'ila nasara, wanda Allah Ta'ala yake cewa: walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. A lokacin da suka bayyana ga Jaluta da rundunoninsa, sai suka yi addu'a, suka fuskanci Ubangiji, suka ce: ya Allah, ka kwararo mana da haƙuri, sannan ka tabbatar da digadiganmu, ka ba mu nasara akan mutane kafirai. Sai Allah Ta'ala ya ce: fahazamuhum bi iznillah. Saboda wannan addu'ar nasu da ikhlasin su da dogaran su ga Allah, to sai Allah ya wato ya karya abokanan gaban su da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Annabi Dawud ya kashe babban kafirin nan na Falasɗinawa Jalut. Wa atahu Allahul mulka, sai Allah Ta'ala ya bashi mulki, wal hikmata, ya bashi annabta, wa allamahu mimma yasha, kuma ya ilmantar da shi daga abin da ya so na ilimi. To ci gaba da karatunmu shine faɗin Allah Ta'ala: walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Allah Ta'ala ya ce: walaula daf'ullahi nasa. Wannan Wato ƙira'a ce ta jumhur. Akwai ƙira'an Nafi' da Abu Ja'far da Yaqub, su sun karanta da laula difa'ullahi nasa, sun karanta bi sigatil mufa'ala. Amma wannan da malam ya karanta ita ce ƙira'ar jumhur, walaula daf'ullahi nasa bi sigatil mujarrad. Asalin ma'anar kalmar ad-daf'u da Larabci shine ad-darbu bil yadi lil iqsa'i anil maram wa dhabbi anil maslaha, shine tunkuɗewa, ka tunkuɗe wani abu da hannunka. Ka tunkuɗe wani abu da hannunka lil iqsa'i anil maram, wato domin ka nesantar da shi daga manufarka, ka nesantar da shi daga abin da kake so, ka nesantar da shi daga abin da kake nema. Wa dhabbi anil maslaha, ka kuma kare shi daga abin da yake maslaharka. Idan mutum ya kawo maka hari zai dake ka ko abin nan, zaka sa hannu ka tunkuɗe shi, shine ad-daf'u. Idan mutum yana son ya taɓa dukiyarka, zaka kare da abin da kake iyawa, shine ad-daf'u. Asalin kalmar kenan. Da haka wannan lafazi na daf'u masdar ne mudafun ila fa'ilihi, masdar ne da aka idafarsa zuwa ga fa'ilinsa. Lafazin annasa maf'ul bihi ne, kalmar ba'dahum badalun ne minhu. Lafazin bi ba'din jar ne wa majrur muta'alliqun wato bi daf'u, wanda yake da alaka da lafazin wannan daf'u din. Khabar na mubtada mahzuf ne, zaka kaddara shi da mawjudun, sai zama ma'anar jumlar ai laula an dafa Allahu an-nasa ba'dahum bi ba'din, laula anna daf'a Allahu an-nasa ba'dahum bi ba'din mawjudun la fasadat al-ard. Ba dan tunkuɗewar Allah da yake yi da wasu mutane, ya tunkuɗe wato sharrin wasu mutane da wa'insu mutane, to da ƙasa ta lalace. Kenan sai ka kaddara mawjud, laula anna daf'a Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'din mawjudun la fasadat al-ard. To wannan mawjudun din sai aka shafe shi, shine khabar na mubtada, sai aka shafe shi. Fadin Allah ta'ala la fasadat al-ard, wannan shi kuma jawabu ne na laula, jawabin laula ne. Lafazin al-fasadu diddu salah shine kishiyar gyara, banna shine kishiyansa, shine gyara. Yana daga cikin nau'ukan banna shine abin da Allah ta'ala ya ambata a cikin Suratul Hajji aya ta 40. Yana daga cikin nau'ukan abubuwan da ake yi na fasadi da banna, faɗin Allah ta'ala walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la huddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha hasmullahi kathira. Allah ta'ala ya ce ba dan Allah yana tunkuɗe sharrin wasu mutane ta dalilin wasu mutanen ba, to la huddimat sawami'u, da an rusa sawami'. Lafazin sawami' jam'i ne na sauma'a. Sauma'a bina'un ne murtafa, bina'un murtafi yattakhizuhu ar-ruhbanu ma'abida lahum, wato gini ne da suke yin sa su yi shi bene, gini maɗaukaki wanda ruhubanawa masu bauta na Kiristoci suke rukunsa a matsayin wurin bautansu. To shine ake cewa sawami, wanda jam'i ne na sauma'a. Allah ya ce wa bi'un, lafazin bi'a shi kuma jam'u ne na bi'a, wa hiya kana'isun nasara, shine wato coci coci na nasara wanda suke rukun su a matsayin gurin bauta. Wa salawatun, kalmar salawat amakin ne, amakinul ibada lil yahud, gureren ibadar Yahudawa. Wa masajidu, masajid kuma abu ne sananne, jam'i ne na masjid, masallatai. To ba dan Allah yana tunkuɗe sharrin wasu mutane da wa'insu mutane ba, da an rusa wa'innan wuraren bautan a lokacin Yahudawa, to da an rusa ɗakunan bautar Yahudawa. In ba dan Allah ya amfani da wasu a lokacin Yahudawa aka kare sharrin wasu masu sharri da wasu mutanen kirki da suke cikin Yahudawa a wancan lokaci, to da an rusa ɗakunan ibadar Yahudawa. To haka lokacin Nasara, in ba da yake Allah ya yi amfani da wasu daga cikinsu ya tunkuɗe sharrin wasu, to da an rusa ɗakunan ibadar Nasara. To haka a lokacin Musulunci, in ba da Allah yake yin amfani da wasu daga cikin musulman kirki yana kare sharrin wasu, to da an rusa masajid, gureren bauta, masallatai, yuzkaru fi hasmullahi kathira, da ake ambaton Allah da yawa a cikinsu. Kaga wannan nau'i ne na fasadi, nau'i ne na ɓanna. To a nan a yanda Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana cewa wato ɓannar Jalut da rundunoninsa Banna ce da Allah ya kawar da ita ta dalilin jagora Talut da rundunoninsa. Sannan Allah ya amfani da Annabi Dawud wajen magance ɓannar Jalut ta hanyar kashe shi da ya yi. Da Allah ya bayyana mana wannan, sai ya biyo bayan wannan da wannan jumla wadda take kunshe da tafsili a wannan babi, wanda shi ne bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala yana tunkuɗe sharrin wa'insu mutane da wa'insu mutanen domin kada ɓanna da fasadi ya game duniya. Ai laula anna Allah yadfa'u an qaumin bi akharina kama dafa'a an bani Isra'ila bi muqabalati Taluta wa shaja'ati Daud la fasadat al-ard. Kamar haka Allah yake son ya gaya mana, ba dan Allah ta'ala ya tunkuɗe ɓannar wa'insu mutane da wa'insu ba, kamar yadda ya tunkuɗe wato ɓannar wato Jalut da rundunoninsa ta hanyar bani Isra'il ƙarƙashin jagorancin su na Talut, da kuma jarunta da aka samu daga Annabi Dawud, ya yi amfani da jaruntarsa da shaja'arsa da rashin tsoronsa ya kashe Jaluta, to la fasadatil ardu, da ƙasan ta lalace. Ta wace hanya ƙasan za ta lalace? Bisti'la'il kuffari alaiha, da kafirai ne za su samu ɗaukaka a ban ƙasa, ya zama kafirai su suke faɗa aji a ban ƙasa. Da kafirai ne za su kafa sha'air ɗinsu, tutocinsu da alamomin kafircinsu a ko'ina. Da kuma kafiran sun hana yin bauta a ɗakunan bauta da ake bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, da sun bayyana addininsu na kafirci, su yi ƙoƙarin kaskanta addinin Allah subhanahu wa ta'ala, addinin musulunci. Domin maɓannata, mutane masu ɓanna, idan aka bar su ba tare da an tinkare su ba, to da wato in aka bar su ba tare da an tinkare su ba, sharrin su zai barbazu ne, sharrin su zai watsu ne a ban ƙasa. Idan kuma aka bar su ya zama ba a mayar musu da martani, ba a tinkaran su, to za su yi galaba akan masu gyara, za su rinjayi masu gyara. Duk da mai gyara ɗaya zai iya yin nasara akan mai ɓanna 1000, to amma sai a samu mai ɓanna 2000 muƙabilin mai gyara 1000, mai gyara guda ɗaya. Sai a samu mai gyara ɗaya mai ɓanna 2000, kaga ba zai iya rinjayen su gaba ɗaya ba. To sai zama maɓannatan sun samu galaba akan masu gyara, masu ƙoƙarin miƙar da mutane akan hanya madaidaiciya. To daga wannan lokacin sai maslahohin mutane su zo su lalace, sai ɓanna ta yaɗu a ban ƙasa. To amma sai Allah ta'ala yake amfani da mutanen kirki yana maganin masharranta. To nan wannan jumla mai daraja kamar tana ba da umarni ne ga mutanen kirki a kowane zamani, a kowane guri, su tsayu a fuskokin masu sharri, wato su tsaya su fuskanci sharrin masu sharri a kowane lokaci, a kowane guri, su mayar musu martani da kowace wasila, irin wasilar da sha'aninta yakan taimaka a sha makance tsakanin fasadi, a sha makance tsakanin mutane da fasadi da kuma ɓanna, a kare mutane daga sharrin masu ɓanna. Duk wata wasila wadda za a iya yin amfani da ita a cimma guri, to su yi amfani da wannan wasila ɗin. Abin da ba a so, su bi hanyar da ba ta ɓullewa wajen kawo gyara, sai ka haifar ɓanna, ka haifar da ɓanna. Garin gyaran gira sai ka tokale ido, sai ka tsokane ido, ka lalata ido, kaga ka je gyara ka yi ɓanna. To wannan ne ba a so. Amma in akwai hanyoyin gyara, hanyoyin karantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da sauran abubuwa irin wannan, tashi da addu'o'i wanda za a yi amfani da wannan hanyoyin a kare sharrin masu sharri, a kare ɓannansu a cikin al'umma, to umarni Allah ta'ala nan yake badawa cewa masu gyara su yi ƙoƙari su yi wannan, kar su saki jiki, kar su yadda kai, kar su ce alaikum anfusakum, wato kowa ya ji da kansa. Yin hakan kuskure ne. A nan ana bai Allah subhanahu wataala yana bayyana cewa shi Allah subhanahu wataala yana tunkuɗe sharrin wasu mutane da wasu mutane dan a gyara ƙasa, dan ƙasa ta gyaru, dan duniya ta gyaru da abin da yake cikinta. Da ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Lalacewar ƙasa, abin da yake lalata ƙasa shine yawan saɓon Allah da kuma barin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya wajabta wa bayinsa. A yawaita saɓon Allah, abubuwan da Allah ya wajabta ya zama an ƙaurace musu, ba a aikata su. To wannan shi kan janyo ƙasa ta lalace da abin da yake cikinta. Allah ta'ala ya ce ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. Banna ta bayyana a cikin tudu, a sarari da cikin teku, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa, don ya ɗanɗana musu wani sashi na abin da suke aikatawa domin su dawo gare shi. Wanda a suratul Rum aya ta 40.
A wani gurin ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wani abu da ya same ku na musiba, to ta dalilin abin da hannayenku suka aikata ne, kuma Allah yana yin yafiya, yana yin rangwame game da abubuwa da yawa da kuke aikata. A wata aya yake cewa wato inda Allah ta'ala yana kama mutane da laifinsu, walau yu'akhidhu Allahu nasa, inda Allah ta'ala yana kama mutane bima kasabu, da abin da suke aikatawa, yake cewa matarka alaiha min dabba, da bai bar wata dabba a ban kasa ba. Inda Allah ta'ala yana kama mutane da abin da suka aikata, da abin da suke aikatawa, to da bai bar wata dabba da take yawo a ban kasa ba. Kenan Allah ta'ala yana yafi da yawa daga cikin laifuffukanmu, amma wani lokacin sai a ɗan ɗanɗana muku wani musiba ta aikinku, a jarabce ku da wata cuta, ko a aiko muku rashin kwanciyar hankali ko da irin wannan, la'allahum yarji'un, domin su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Me ya janyo wannan fasadin da ake yi wanda ya yawa a ban ƙasa? To in ba da Allah yake amfani da mutanen kirki da suke magance wannan fasadin, to da ƙasan ta lalace, amfanin da yake cikinta da ya lalace, abubuwa na maslahohin da suke cikinta da sun lalace, da ya kasance amfanin gona da zurriya sun lalace. Liyuhlikal harsa wan nasl, da an lalata amfanin gona, ya zama abincin da za ku ci ma ya maku ya, domin ba kwanciyar hankali bale ku yi noman, zurriyan ku ta gurɓace, zina ta yi yawa, ya zama zurriyan ta gurɓace, da sauran abubuwa na maslaha wanda ake da buƙatar su a ban ƙasa. Wasu malamai suka ce wannan kinaya ce game da lalacewar mutanen da suke ban ƙasan, ba wai ita ƙasar ba, a wanda suke cikinta su ne za su lalace, sharri ya game kowa da kowa. Kaga a nan akwai tambihi da jan hankali game da falalar mulki da jagoranci. Ana son a fito maka da cewa mulki da shugabanci abu ne da yake da muhimmanci a cikin al'umma. In ba dan shugabanci da mulki ba, to da wannan duniyar ba za ta ji daɗi ba, za a ji daɗin zamanta ba. In ba dan al'amarin mulki ba, in ba dan shugabanci ba, to ba za a iya jin daɗin zaman duniyar ba. Domin masu sharri azzalumai za su yi galaba akan waɗanda suka fi ƙarfinsu, kuma ba wanda ya isa ya kama su ya hukunta su. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa addinu wal mulku tawma'ani fa fi irtifa'i ahadihima irtifa'un lil akhar. Suke cewa da addini da mulki tagwaye ne guda biyu. Addini da mulki tagwaye ne. Suke cewa idan aka ɗauke ɗaya, to wannan yakan janyo ɗayan ma ya tafi. Idan ba addini, mulkin ba zai tafi ba yadda ake son shi, banna za ta game shi gaba ɗaya. Idan kuma babu mulkin, addinin kuma ba zai yi ba. Haka tagwaye ne guda biyu, in an ɗauke ɗayan, ɗayan kuma zai bi shi. Suka ce saboda li'anna, suka ce li'anna dina ussun wal mulku harisun. Saboda shi addini shine asas, shine foundation, shine tushe, shine foundation din. Suka ce shi kuma mulki shine yake gadin wannan foundation din. Shi mulki dan gadi ne, mai gadi ne. Addini shine asas, shine tushe, shi kuma mulki shi yake gadinsa. Suka ce wa ma la ussa lahu, ko suka ce wa ma la ussa lahu fa mahdumun. Ka duba tafsirin Alusi, yake cewa wa ma la ussa lahu fa mahdumun, duk abin da bai da tushe mai kyau, bai da foundation mai kyau, ko da gini ne, to rusasshe ne. Ko gini ne aka dora shi akan foundation wanda ba mai kyau ba, aka dora shi akan asas wanda ba mai kyau ba, rushewa zai. Da haka duk abin da ba da foundation, ba da tushe, to wannan fa mahdumun, rusasshe ne. Wa ma la harisa lahu fada'i'un, kuma duk abin da ba da mai gadi, kuma wannan abin tozartacce ne. Da haka ko da dukiyar ka ce ka je ka ajiye ta a fili, baka ajiye mai gadin ta ba, to za ta salwanta, za a sace ta ko ta lalace ko ta salwanta. Dole sai an samu ina abubuwa guda biyu, sai an samu asal, sai an samu tushe, sannan abu na biyu a samu mai ba da kariya, mai gadi. In aka ɗora abu ba akan tushe mai kyau ba, fa mahdumun, rushewa zai yi. Idan ka ajiye abinka mai tsada ba tare da ka sa mai gadin sa ba, mai kulawa da shi, kuma wannan abin tozarta zai yi. Ashe mulki shine wanda yake gadan mai, yake gadan addini, wanda yake kunshe da maslaha mafi girma ta dan adam. Shi yasa mu ɗauki misali nan kurkusa, makauciyarmu Najeriya, lokacin da aka samu wani ya bullo a nan jihar Kano, yana ƙoƙarin kawo matsala ga addini ta hanyar lalata waɗanda su ne ta dalilin su ne aka samu wannan addinin ya zo mana, Wanda su ne sahabban manzon Allah, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umar, irin su Anas bin Malik, irin su Abi Huraira, irin su Muawiya da sauransu. Ya kai musu hari, yana ƙoƙarin lalata su, yana ƙoƙarin zagin su da cin mutuncin su. Malamai suka tashi suka yi masa da martani, ya zama kuma ba su ci nasarar hana shi abin da yake yi ba, duk da sun tsayar masa da kowace irin hujja. Da iko ya sa hannu, sai ya zama an yi maganin matsalar nashi. Da iko suka sa hannu, domin shi wannan karkataccen ko dai ya kasance zindiki ne, yana ƙoƙarin lalata addini ne da gangan, ko kuma ya kasance wannan shine makuran iliminsa, wanda kuma shine ne abin da na fi zato, zalika mablughuhu min al-ilm, wannan shine makuran iliminsa, yana ganin abin da yake yi shine daidai. Dai in ka ga yanda yake da alfahari yake yin abu, yana ganin shi akan daidai yake. To amma me ya janyo masa matsalar? Rashin ikhlasi tun farkon al'amarin, tun tashinsa da fara karatunsa da da'awarsa. Kana jin akwai abubuwa na alfahari da ji da isa da abubuwa cikin lamarinsa. Kana jin akwai alamun rashin ikhlasi da neman girma da ɗaukaka da shuhura a cikin al'amarinsa. Da haka da ya fara da malaman jiharsu, ya fara da malaman, bai ci nasara ba, bai samu abin da yake so na shaharan da yake so ya yi ba, sai kuma ya tsallaka kan manyan-manyan malamai na hadisi irin su Albani da sauransu. Da gaga bai ci nasara, ya tsallaka kan irin su Ibn Hajar. Da bai ci nasara akan anan bai ga har yanzu dai abin da yake so bai cimma gurin bai tsallaka kan irin su Ibn Taymiyya. Nan ma da yayi ya ga bai ci maguri ba, sai ya kai hari ga su Imam Bukhari, su Muslim, su Bukhari, yayi kace kace da su. Har yanzu ya ga dai bai cimma gurin ba, sai kuma ya kai hari kan sahabban manzon Allah. To daga nan ne aka ce to ka tsokalo wani abu, ka tabo inda ba za ka iya wucewa ba. To shine sai aka yi amfani da wato abin da yake bawa addini kariya, wanda shine mulki, aka yi maganin sharrinsa. To kaga matsalan rashin ikhlasi ne. Da wannan nake jan hankalinmu mu ƙoƙarin shigar da ikhlasi a cikin al'amuranmu. Wala duk abin da kake yi, duk abin da kake nema a cikin abin da ya shafi addini, in babu ikhlasi, to shedan zai zo ya ƙawata maka mummunan aikin ka gan shi abu ne mai kyau. Wannan shine ka'ida. In dai babu ikhlasi, ikhlasi shine katanga da take katangance mutum. Shi shedan da kansa ya ce zai batar da yan adam gaba ɗaya, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayan ka masu ikhlasi kadai ba ne da iko akan su. Ikhlasi shine dai abin da zai katangance ka, shedan ba zai iya kai maka hari ba. Matukar babu ikhlasi, mutum ya shiga da neman yabo da ɗaukaka da neman shuhura da neman girma a cikin al'amuransa na addini, to ya buɗe wa shedan ƙofa, kuma zai zo ya ƙawata masa mummunan aikinsa. A faman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, sai ya ƙawata masa mummunan aiki ya riƙa ganin sa mai kyau ne. To shine abin da aka jarabci wannan bawan Allah da shi. Shedan ya zo ya ƙawata masa wannan shine daidai, wai addini yake bawa kariya, manzo Allah yake bawa kariya, kuma yana ta rushe addinin. To kaga wannan shine wato sharrin shedan. To da ya fara yin wa'annan abubuwa da yake, malamai sun masa raddi, ba a ƙyale shi ba. Muna da rudud na malamai da aka yi ta masa, kuma raddi gamsashe. Amma da yake mai taurin kai ne, wannan ba wai hujja yake nema ba, shi kawai abin bukatan sai ya shahara, wannan ne manufarsa. Ba a cimma gurin kawo ƙarshen sa ba sai da masu mulki suka sa hannu. To kaga wannan shine amfanin mulki, shine amfanin hukuma. Daman amfaninta na asali, amfanin mulki na asali shine ya kare addini. Mulkin da baya kare addini, ba addini ba ne a gabansa, wannan tauyayyen mulki ne. Daman manufar sanya mulki a ban ƙasa da jagoranci shine dan ya karewa mutane addinin su da yake kunshe da mafi girman maslahan su na rayuwa. To wannan kaga yana nuna mana, yana fito mana da wannan a fili. Akwai tambihi dangance da falalar ainihin mulki. Da aka samu mulki, aka samu jagoranci nagari, sai ga Talut da rundunarsa sun kawo ƙarshen fasadi da ɓanna na Jaluta da mutanensa. A nan kuma akwai tabbatar da hikimar Allah subhanahu wataala a yayin da ya sanya mutane wani sashi yana wato ana tun ana amfani da wasu mutane a kare wato sharrin wasu mutane da su. Wannan akwai tabbatar da hikimar Allah subhanahu wataala. Wannan ana yin haka domin a tabbatar da addini. Allah subhanahu wataala ya tunkuɗe sharrin kafirai ta hanyar jihadin muminai. Inda an bayar da wannan mulkin akan wasu mutane sanannu wanda su ne za su ci gaba da yin mulkin, ba wanda isa ya ce musu komai, to da kasan ta lalace, domin ba za a samu wanda zai yi fito na fito da su ba. Amma sai Allah subhanahu wataala ya sanya waɗanda za su yi mu'arada, za su yi fito na fito da duk wani maɓannaci domin a kawo ƙarshen ɓannansa. A nan kuma ana nuna maka cewa daga cikin fasadi da ɓanna shi da akwai ƙoƙarin kawo matsala da rusa gurerayen bauta.
Mafi girman fasadi a ban ƙasa shine ka kawo matsala a wuraren ibada. Allah ta'ala ya faɗa yake cewa laula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la huddimas sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kaseera. Ba dan Allah ta'ala yana kare ɓannar wasu mutane da wasu ba, to da wuraren ibada gaba ɗaya sun rushe har da masallatai. Mafi girman banna, mafi girman zalunci shi ne aka matsala ga harkar wuraren ibadar mutane, a hana wa mutane gurin da za su ibada, a tauye mutane gurin da za su bauta wa Allah, a tauye musu wurin da za su nemi ilimin addininsu, wanda shine mafi girman banna a ban ƙasa. Wannan kaga ayar da muka karanta tafsiri ne na wannan faɗin Allah ta'ala la fasadatil ardi, da ƙasa ta lalace. Ko ya zama ana magana ne akan wani nau'in fasadi na daban wanda ba shi wato ba bayan wancan fasadin, to kuma ayar wannan ita kuma tana magana ne akan wani nau'in fasadi na daban. Waccan ayar tana magana akan fasadin rusa wuraren ibada wadda take cikin suratul hajji, ita kuma wannan ko ya zama waccan tana fassara wannan, ko kuma ya kasance ita ma wannan tana bayani ne akan wani nau'i na fasadi na daban wanda Allah ta'ala yake magance shi ta hanyar wa'insu mutane na kirki da suke tashi su fuskance shi. Allah ta'ala ya ce walau da daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard, ya ce walakin Allah zu fadlin 'ala alamin, ce sai dai Allah subhanahu wata'ala ma'abuci falala ne game da al'alami na mutanen duniya. Lafazin alfadlu shine al'ata'u dha'idul wasi'ul kasir, kyauta mai faɗi wadda take ci gaba da karuwa mai yawa, shi ake cewa alfadl. Allah ta'ala ce alal alamin ay ala jami'il khalqi, Allah ma abucin falala ne akan dukkanin halittu baki ɗaya. An kira su alam, aka kira halitta da suna alam li'annahum alamun ala khaliqihim subhanahu wa ta'ala, domin halittar Allah alama ce da take nuna samuwar mahaliccinta. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, duk wata halitta wata alama ce da take nuna samuwar mahaliccinta wanda shine Allah. Shi yasa ake kiran halitta alam, wato alamar da take nuna samuwar mahalicci. Allah ya ce walakin Allah zu fadlin alal alamin, ma'ana Allah subhanahu wataala sahibu fadlin azimin, ma'abucin falala ne mai girma, wa in'amin kabirin ala jami'in nas, da kuma ni'ima wadda take mai girma akan dukkanin mutane, domin ya riga ya bayyana musu ta hanyar wannan tsari mai wanda yake cike da hikima. Allah ya bayyana musu ya kuma wajabta wa masu kawo gyara su tunkuɗe ɓannar maɓannata ta hanyar kawo gyara da karantarwa da sauran da wato da ɗaukar matakan da suka dace. Ya umarce su su fuskanci maɓannata ta hanyar da za su kare ɓannarsu, ko da ko zai iya kai a ɗauki makami a fuskance su, ko da zai iya kai wannan matakin, kamar yadda manzan Allah sassara ya samu kansa irin wannan matakin. Aka yi, aka yi, aka yi a kare ɓannar masu ɓanna, abin bai yi ba, sai da aka kai ga ɗaukar takobi na jihadi. To har yanzu abin idan ɓannan ta ƙi magantuwa, ya zama akwai jagoranci, akwai daula ta jagoranci ta musulunci, ɓanna ta yi yawa, aka bi matakan da ya kamata a bi a kare ta, ta ƙi karuwa, yana halatta jihadi yana nan, yana halatta shugabanni na musulunci na daular musulunci su shar'anta jihadi, a tashi a yi maganin ɓanna, ko da da ɗaukan takobi ne ko makami wanda za a tunkari ɓanna da wannan idan ta kama. Allah subhanahu wataala ya shar'anta wannan ba dan komai ba sai dan a yi maganin ɓanna, domin idan aka yi shiru akan ɓannar masu ɓanna, to wannan zai bayi zuwa ga uquba da za ta shafi su masu ɓannan, kuma ta game hadda masu ƙoƙarin kawo gyaran, hadda mutanen kirkin. Allah ce wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo ba wanda suka yi zaluncin kadai take shafa ba. A hadisi manzo Allah yana cewa ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi hum a'adhu minhum wa amna'u la yughayyiruna illa amahum Allahu bi iqabin. Allah manzo Allah yake ba wasu mutane wanda za a riƙa yin aikin sabo a cikin su, kuma suna da ikon hanawa, su ne mafiya izza wanda suke riƙe da wato dama da makamin da za su iya hana wannan bannar, amma suka ki canzawa, to sai Allah ta'ala ya game su da ukubar gaba ɗaya, da masu yin da wanda suka gani ana yi suka zira ido suka ki ɗaukar mataki, duka in bannar ta zo, in musibar ta zo, in fitinan ta zo, za ta game kowa da kowa. Hadisin Ibn Majah da Imamu Ahmad sun fitar da shi daga Jarir bin Abdullahi al-Bajali. To kaga ashe idan ba a yi maganin bannar ba, to idan fitina ta zo, to za ta shafi kowa da kowa. Sai a jarabce ku da cuta mara magani, a kakaba muku abubuwa, ku rufe hanci, kai ta yawo kamar jakuna da takunkumi. Saboda me? Saboda banna ta yawa, an ki maganinta, sai Allah ya jarabce ku da cuta, bala'i, rashin kwanciyar hankali da sauran abubuwa irin wannan. Dole sai an tashi an tunkari banna da fasadi, masu iko su yi, su sa wukar sandar iko, malamai su yi da bakunansu, kai ma ka kawo gyara a gidanka. To a lokacin ne duniya za ta zauna lafiya.
Sannan a nan akwai tabbatar da falalan Allah akan dukkanin halittu gaba ɗaya, har da kafirai. Har da kafirai suna da ce walakin Allah zu fadlin ala alamin. Kafirai ba sa cikin alamin? Suna ciki, su ma falalar Allah ta shafe su. Sai dai falalan Allah akan kafirai falala ce da ta shafi duniya kadai, zai ba su abubuwa na jin daɗi a duniya, amma a lahira kaga ba su da, ba za su samu falala ta Ubangiji ba. Amma su muminai falalarsu ta har abada ce. A nan duniya za su dace da falalan Allah, sannan kuma a lahira su dace da falalan Allah wanda shine aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Allah ma'abucin falala ne akan mutanen duniya baki ɗaya. Daka Allah ta'ala ya ce a taƙaice fa hadamuhum bi iznillah, sai suka karya su da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai annabi Dawud ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahul mulka, kuma sai Allah ya bashi mulki, wal hikmata, da hikima shine annabta. Wa allamahu mimma yasha, ya ilmantar da shi daga abin da ya so. Yace walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan tunkudewar Allah da yake yi da wasu ta hanyar wasu mutane ba, ta hanyar wasu a tunkuɗe bannar wasu da wasu, la fasadatil ardu, to da ƙasa ta lalace. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Allah ma'abucin falala ne akan halittu baki ɗaya. Sai ta Allah ta'ala ya ce mai tilka ayatullahi.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Allah ta'ala ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe wannan kissar, wato ya rufe wannan kissar da wato wannan aya wadda take mai daraja, kissar wa'annan mutane wanda su ne bani Isra'il. Ya rufe kissar su da tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi wa innaka laminal mursalin. Lafazin tilka mun san ismul ishara ne, tilka da ta zo a cikin tilka ayatullah ismul ishara ne wanda yana komawa zuwa ga al'ayatil matluwa min qablihi, yana komawa zuwa ga ayoyi da muka karanta kafin wannan tilka ɗin ta zo. Ayoyin kuma su ne tun daga faɗin Allah ta'ala alam tara ilal mala'i min bani Isra'il, tilka tana komawa zuwa gare su. Wasu malamai suka ce tana komawa zuwa gare su har da ayoyin da suke kafin su, wanda Allah ta'ala yake cewa wato alam tara ilal ladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, kenan tilka tana komawa har zuwa can. Wasu ma malamai suka ce tilka tana komawa zuwa Qur'anin gaba ɗaya, tilka ayatullah, wa'annan ayoyin Allah na alqur'anin gaba ɗaya, natluha alayka bil haqq, sai zama ishara da aka yi lil ba'id dan a nuna matsayin alqur'ani ne da ɗaukakarsa, ko matsayin ayoyin da ɗaukakar ayoyin da ɗaukakar sha'aninsu da kamalar ma'anoninsu da kuma cikar manufofinsu. Shi yasa aka yi nuna su kamar abin da yake nesa, aka ce tilka waɗancan ayatullahi, ayoyin Allah ne. Lafazin ayat jam'i ne na aya, wanda ita ce al'alamatul mu'ayyinatu li madluliha, ko al'ayawa alamar da take ayyana madlul ɗinta. Duk wata alamar da za ta nuna wani abin da ake son a sani ta dalilinta ana ce mata aya. Shi yasa hatta hanya, in ka bin hanya zaka ga sin nan akwai kwana, nan akwai tudu, nan akwai kware, duk wannan ana iya ce musu mai aya, alamar da take nuna maka akwai wani abu a gaba. Shi yasa Allah ta'ala ce wa'annan ayoyi ne na Allah, tilka ayatullah natluha alayka, ce til wa'annan ayoyin Allah ne. A wajen tabbatar da ayoyin Allah a nan ana nufin ayatu shar'iyya. Nan da Allah ta'ala ce tilka ayatullah, wa'annan ayatullah ana nufin ayatullahi shar'iyya, domin abin da ake nufi da al'ayat a nan shi da al'ayatu shar'iyya, wanda shine alqur'anin gaba ɗaya. Aka raba ayoyin zuwa ga Allah, aka ce tilka ayatullahi, domin su ayoyin da muka karanta ɗin nan wani ɓangare ne na alqur'ani wanda Allah ta'ala ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya zama shiriya ga mutane, domin ya ɗora mutane akan tadabburi da lura da al'amurra, domin ayoyi ne da suka zo daga Allah, wanda Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa mutane a cikin ayoyin abin da zai zama musu sa'ada a duniya da lahira. Allah ya ce tilka ayatullah, waɗancan ayoyi ne na Allah, natluha alaika ay naqra'uha alaika, muke karanta maka su. A nan akwai nuna cewa Allah subhanahu wataala yana karantawa annabinsa abin da ya masa wahayi, da ya ce natluha alaika. Sai dai abin tambaya, shin mai karantawar Allah ne da kansa yake karantawa ko mala'ika Jibril? Amsar ka neme ta a cikin suratul qiyama da Allah ta'ala yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah ta'ala ya ce kar ka motsa harshenka lita'jala bihi, domin ka yi gaggawar hardace shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, lallai hada shi a cikin zuciyarka Akan mu yake, inji Allah, wa qur'anahu, da karanta shi. Fa idza qara'nahu, idan muka karanta shi, to fattabi qur'ana, ka bibi karatunsa. Suratul Qiyama, daga aya ta 16 zuwa ta 18. Sai zama ma'anansa ai idza qara'ahu Jibrilu fattabi qur'anahu, idan mala'ika Jibril yana karanta maka shi, to ka bibiyi karatun. A nan ya nuna cewa mala'ika Jibril shi ne yake karanta wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani. To alqur'ani daga wajen waye karɓo shi? Daga wajen Allah subhanahu wataala. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya tilawar mala'ika Jibril da yake yi wa alqur'ani, da yake karanta wa manzan Allah alqur'ani, ya zama tilawa ce tashi, kamar shi Allah ne da kansa yake karantawa. Yace natluha alaika, muke karanta maka wa'annan ayoyin. Me yasa Allah ta'ala ya jingina qira'ar Jibril zuwa ga kansa? Suka ce lil ish'ari bi sharafi Jibril, dai ya bijiro muku da me? Da daraja da ɗaukaka ta mala'ika Jibril. Allah ta'ala yana son ya nuna maka cewa mala'ika Jibril bai fita ba daga abin da Allah ya umarce shi. Allah yana son ya nuna maka cewa mala'ika Jibril abin da Allah ya bashi shi ya zo ya bayar, bai ƙara ba, bai rage ba. Da haka shi ne manzansa amintacce wanda yake aiko shi zuwa ga manzanninsa. Innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Haka Allah subhanahu wataala kaga yana bayyana cewa mala'ika Jibril shine wato amintaccen da yadda da shi yake aiko shi, ake kiransa aminul wahyi, yake kawo wa manzannin Allah subhanahu wataala masu daraja wahayi. Shi yasa Allah ta'ala ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi, wa ina ayoyin Allah ne da muke karanta maka su. Allah ya mayar da karatun Jibril kamar shine yake karantawa da kansa. Allah ta'ala ce bil haqqi. Kalmar al haqqu idan labari ne ma'anansa as-sidqu. Al haqqu fil akhbari huwa as-sidq. Gaskiya a cikin labari shine gaski, wato aka ce al haqqu in ya shafi labari as-sidqu, ya nuna cewa labarin na gaskiya ne. Idan a cikin hukunci ne sai ya zama ko ma'anansa al-adlu. Gaskiya a cikin hukunci ma'ana shine adalci. Wannan ba'un din da aka ce bil haqqi, ko dai ta zama lil musahaba, ko ta zama li bayani ma ja'at bihi al ayat, ko ya zama tana bayanin abin da ayoyin suka zo da shi ne. Sai zama ma'anarsa anna hazihi al ayati haqqun wa ma ja'at bihi haqq. Wa'annan ayoyin gaskiya ne, abin da kuma ayoyin suka zo da shi shi ma gaskiya ne. A nan an nuna cewa Alqur'ani gaba ɗayansa gaskiya ne, daga Allah yake. Alqur'ani abu ne da yake saukakke daga Allah da gaske, domin ba'un din a cikin faɗin Allah ta'ala bil haqqi lil musahaba ce ko kuma al mulabasa, tana zama lil musahaba, tana zama lil mulabasa. Ma'ana nazilun min indillahi haqqan, Alqur'ani ya sauko daga wajen Allah da gaske, daga wajen Allah yake. Kuma wa nazilun bil haqqi, kuma da gaskiya ya sauka, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Ina ba ta an fahimta. Zai zama ba'un din ta ƙunshi duka biyu. Wa huwa kadhalika mustamilun ala al-haqqi, sai zama Alqur'ani yana kunshe da gaskiya. Wa laysa fihi kadhibun fi akhbarihi wala jawrun fi ahkamihi. Babu ƙarya a cikin labarin da Alqur'ani yake bayarwa, babu zalunci akan hukunce hukunce da dokokin da Alqur'ani yake tabbatarwa. Bal ahkamuhu kulluha adl, hukunce hukuncen Alqur'ani gaba ɗayan su adalci ne. Wa akhbaruhu kulluha sidq, kuma labaran da Alqur'ani yake bayarwa gaba ɗayan su gaskiya ne. Allah ta'ala ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, sai ce wa innaka laminal mursalin, lalle kai kana daga cikin manzanni. Wannan jumla idan muka duba zaka muga an akkada ta, an ƙarfafa ta da inna, sannan aka ƙarfafa ta da lamun, aka ce wa innaka la, sannan aka ƙarfafa ta da jumla ismiya, idan to jumla ce ismiya. Duk me yasa aka yi wannan? Li tahqiqi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan a tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka zo da wannan lafazin. Kuma da Allah ta'ala ya koro shi sai ya ce wato wa innaka la laminal mursalin, bai ce wa innaka la rasulullahi ba, sai aka ce wa innaka laminal mursalin. Me yasa? Dan ayi raddi ga masu inkarin manzancinsa, sannan a tunatar da su cewa shi annabin nan ba shi ne farau a cikin manzanni ba. Kamar da ya ce masa qul ma kuntu bid'an minar rusul, ka ce musu ba ni ne farau, ba ni ba ne farau daga cikin manzanni. Haka manzo Allah ba shi ne na farko ba. Allah ta'ala ya aiko shi kamar yadda ya aiko sauran manzanni, kuma cikin halinsa ba wani abu da ya zo da shi na tawaya da ya saba wa halin sauran annabawa. Da haka kaga wannan ana tabbatar da cewa annabi ɗaya ne daga cikin mai manzannin Allah. Anan ana tabbatar da risalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana nuna cewa bayan shi din ma akwai wasu annabawa. Shi yasa aka ce wa innaka laminal mursalin, lalle kai kana daga cikin manzanni. Kaga ashe bayan shi to akwai wasu annabawa da suka gabace shi, amma shine cikamakin annabawa Babu wani annabi da zai biyo bayansa sallallahu alaihi wasallam. Don haka da wannan kissar ta almala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa muka zo ƙarshen wa'annan ayoyin, da wannan ayar muka zo ƙarshen wannan kissar. Kuma a cikin kissar, kafin mu rufe, akwai ibarori, akwai ibar, abubuwan ɗaukan lura, abubuwan ɗaukan darasi masu tarin yawa da wa'azuzuwa wanda suke nau'i daban-daban ga mutane masu hankali. Amma saboda takaitawa, za mu ɗauki wasu fa'idodi guda bakwai mu faɗa, wato wanda wannan kissar gaba ɗaya take kunshe da su. Na farko, ayoyin suna nuna mana cewa jin cewa an zalunce ka da jin wani abu na kaskanci da rauni da kuma fuskantar jarrabawa, mutum ya zamo ya fuskanci jarrabawa, ya fuskanci kaskanci, ya faɗa hannun makiya sai yanda suka yi da shi, wannan yana daga cikin abin da yake motsa zukata. Amma idan zukata ne masu yanci, yana motsa zukata masu yanci, zukata wanda suka san abin da suke yi, su yi ƙoƙari su ga sun tunkuɗe wannan ɓannar da ƙasƙancin da aka ɗora musu, su yi ƙoƙari su ga sun tunkuɗe wannan ƙasƙancin da suka samu kansu a ciki, har su dawo da haƙƙinsu da aka ƙwace musu, ko da ko wannan zai iya kawo ƙarshen rayuwar wasu daga cikinsu. Domin zuciya wadda bata yarda da ƙasƙanci ba tana jin ta fi gamsuwa, ta fi yarda da ta mutu akan ta ci gaba da rayuwa cikin ƙasƙanci. In dai annafsul abiyya ce, zuciya mai yanci, zuciya wadda ta san abin da take yi, to ta fi gamsuwa a ce ma ta mutu da ta ci gaba da rayuwa cikin kaskanci da wulakanci da bauta. Shi yasa Bani Isra'ila suka samu kansu cikin irin wannan halin, an kaskanta su, an ribace 'ya'yansu da matansu, an ƙwace garuruwansu, akwatin da suke takama da shi aka zo aka ƙwace, suka shiga hali na kaskanci. To kaga dole sai wannan ya motsa hamasarsu, ya motsa zukatansu. Allah ta'ala yake ba mu labari: qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijana min diyarina wa abna'ina. Me zai hana mu yaki dan ɗaukar kalmar Allah, ko da ko za mu mutu, alhali an fitar da mu daga gidajenmu da 'ya'yanmu, an ƙwace mana 'ya'yanmu da matanmu a matsayin ganima? Kaga me ya motsa su? Samun kansu cikin wannan hali na kaskanci. Wannan ayar tana nuna mana wannan. Sannan fa'ida ta biyu, mutane a kowane zamani, a kowane guri, suna dogara ne, musamman idan bala'i ya afka musu, musiba ta afka musu, suna ƙoƙarin komawa zuwa ga wanda suke tsammanin alkhairi a tattare da su, zuwa ga wanda suke ganin alamun gyara, alkhairi a tattare da su, domin su shiryar da su zuwa ga abin da zai zame musu maslaha, su kama hannunsu su kai su zuwa ga tafarki, zuwa ga hanya ta sa'ada, domin su shiryar da su zuwa ga mafi kyan hanya, zuwa ga afdalis subul, zuwa ga hanya wadda take mafi kyau, wadda za ta tsamo su daga halin bala'in da suke ciki. Shi yasa idan suka tashi zaɓe, to sai sun duba sun ga su wane ne mutanen kirki, su su nemi shawararsu, su nemi cewa su ɗauki wani abu na mataki akan halin da ake ciki. Shi yasa zaka ga Bani Isra'il a lokacin da suka shiga wannan halin, suka shiga wannan bala'in na kaskanci, Falasɗinawa sun zo sun mamaye garinsu, sun wato kwashe 'ya'yansu, sun kaskanta rayuwarsu, sai suka koma zuwa ga annabinsu, suka koma zuwa ga annabinsu sallallahu alaihi wasallam, suka koma zuwa gare shi domin su bayyana masa, su nuna masa irin halin da suka samu kansu a ciki. Suka je suka ce masa: ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka naɗa mana wani sarki da za mu yaƙi a bayansa don ɗaukaka hanyar Allah. Kaga da suka tashi koma, ba su koma zuwa ga shugabanninsu ba, duk da cewa suna da shugabannin, suna da alƙudat, kowace kabila tana da alkalanta da suke musu alkalanci, amma ba su koma zuwa gare su ba. Sai suka koma zuwa ga annabinsu, suna kai masa ƙarar halin da suke ciki, suna nema kuma ya zaɓa musu wanda zai jagorance su don su tunkari matsalar da take damunsu, domin suna sa rai dangance da duk wata shawara da zai ba su, suna sa ran samun nasara, saboda sun gan shi da hankali lafiyayye, sun gan shi da ɗabi'u kyawawa, kuma sun ga abubuwan koyi masu kyau a tattare da shi. To hatta yau haka al'amuran suke kasancewa. Idan abubuwa suka zo suka lalace, aka kai ƙarshe, to za ka ga an koma ne zuwa ga malaman addini. Ba za ka ga an ce a je a nemo 'yan koko wannan da ake kashe musu kuɗi ba a kowace shekara, a ce su zo su samu mafita. Ba za a ce a zo a koma zuwa ga 'yan rawan nan da ake sa su a gaban mutane suna rawa, ana kallo, ana jin daɗi. Ba za a ce a je a nemo su, an shiga bala'i, su ɗauki mataki.
Ana shiga bala'i sai ga ce ina a nemo malamai, a yi addu'a, a karanta Qur'ani, a sauke Qur'ani, a yi kaza, a yi kaza. To wannan al'amari ne da ya samo asali tun daga wancan lokaci, wanda shi ke nuna ashe masu Qur'anin nan, malaman nan, masu addinin nan, su ne dama ya kamata a kula da su, a tallafa ma al'amarinsu, ba wa'innan mutanen da ba su gyara wa ƙasa, ba su gyara wa wato al'umma komai ba, sai da su kawo fasadi da ɓanna a cikinsu. Abu na uku, jagora wajibi ne ya cika sharuɗa guda biyu: ya zama yana da ƙarfin hankali da ilimi, kuma yana da ƙarfin jiki. Domin a duk lokacin da ya cika wa'innan sifofin guda biyu da muka ambata, to lokacin ne zai yi jagoranci wanda ya dace. Shi yasa Allah ta'ala ya ce Talut wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, yana sifata shi, ya ƙara masa yalwa a cikin ilimi, ya ƙara masa yalwa a cikin ƙarfin jiki. Shi yasa shi kuma jagora, abu na biyu, kafin ya tunkari abokanan gaba, to wajibi ne kuma ya gwada su domin ya san ƙarfin imaninsu da ƙarfin ɗa'arsu da kuma mai ƙarfin jikinsu da kuma tirenin da suka yi kafin a shiga ma'araka, kafin a shiga filin daga. Shi yasa da aka zo sai ya jarraba su: inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi. Allah zai jarrabta ku da wani kogi, duk wanda ya sha daga gare shi baya tare da ni, wanda bai sha ba kuma shi yake tare da ni, sai fa kadai wanda ya kwalfi kwalfa ɗaya, kamfaci kamfata ɗaya da hannunsa. To kaga wannan jagoranci irin na masu hankali kenan. A koyaushe kafin su fuskanci abokanan gaba sukan jinjini wato al'ummansu, sojojinsu, su ga yaya ƙarfinsu, domin su san su kasance suna cikin basira game da al'amuransu, ya zamo kafin sun san ƙarfinsu kuma sun san wato abin da suke iyawa da wanda ba sa iyawa. Fa'ida ta huɗu, wannan kisa mai daraja tana suwaranta mana abin da aka ɗabi'antar da Bani Isra'ila a kansa na warware alkawari da ƙaryar magana. In sun yi magana za su yi ƙarya. Shi yasa ya ce falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum. Da aka wajabta musu yaƙi sai suka gudu, suka juya baya, sai yan kaɗan daga cikin su. To an ɗabi'antar da Bani Isra'ila akan wannan, akan wato ƙarya da warware alkawari. Sannan an ɗabi'antar da su akan jayayya da annabawansu da saɓawa umarnin annabawansu da kuma fito na fito da abin da annabawansu suke fuskantar da su zuwa gare shi. An ɗabi'antar da su akan fifita dukiya akan ilimi, akan hankali. An ɗabi'antar da su akan wannan. Shi yasa suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Ta yaya za a ce shi ne sarkin mu? Ta yaya za a ce shi ne sarkin mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, alhali mu ne muka fi shi cancantar mulki, wa lam yu'ta sa'atan min al mal, kuma ba a bashi yarwa ta dukiya ba. Kaga su dukiya ita ce a gaban su koyaushe. Ba Yahudi kuɗi kawai shine mutunci, shine komai a gabansa. Zai iya lalata rayuwarsa, zai iya kaskanta kansa saboda kuɗi, zai iya rusa addininsa saboda kuɗi, zai iya komai saboda kuɗi. Ba da wani abu a gabansa sai kuɗi. To wannan ayar tana nuna mana wannan. Sannan ga su da raki a lokacin da bala'i ya sauka, suna da raki. Akwai hamasa da nuna jiji da kai a lokacin da ake cikin zaman lafiya, ai ta nuna cewa mu ne masu ƙarfi, duka mun duniya ƙarfi, mun yi kaza. Amma idan bala'i ya sauka kuma sun fi kowa raki, kuma sun fi kowa gudu da ja da baya idan bala'i ya sauka. Shi yasa Allah ya ce fasharibu minhu illa qalilan minhum, sai suka sha ruwan da aka hana su sai yan kaɗan daga cikin su. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Suka ce ba mu iyawa, ya za mu yi da Jaluta da rundunansa? Kaga alamun wannan tsoro da raki bayan cika baki kafin bala'i ya sauka. Sannan fa'ida ta biyar, Allah yana nuna mana a cikin wannan kissar 'yar tawaga kaɗan mumina ya so da dama tana cin nasara akan tawaga, akan runduna mai yawa ta kafirai. Domin su muminai masu gaskiyar imani, imaninsu shi yake jan su, shi yake ɗaukan su da yaƙinin su cewa za su haɗu da Allah, za su samu sakamakonsu a wajen Allah. Shi yake sa su sadaukar da rayuwansu, shi yake janyo su sadaukan da rayuwansu domin ɗaukaka addinin Allah. Shi yake sa su zamo 'yan gaba dai gaba dai, ba gudu ba ja da baya. Wannan kuma shine abin da yake tsorata kafirai, yake kuma tsorata fasikai, ya zama ba tsoro, mutum ya fito ba tsoro. Wannan yana tsorata kafirai, yana tsorata fasikai irin wannan. Kuma abin da yake sa su su yi wannan gaskiyar imanin su da kuma yaƙinin su cewa za su haɗu da Allah. Shi yasa Allah ya yi gaskiya a lokacin da ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Da su da dama yar ƙungiya kaɗan, tawaga kaɗan, runduna kaɗan takan ci galaba akan tawaga mai yawa, akan runduna mai yawa. Shi kuma Allah yana tare da masu haƙuri. Abu na shida, na kusa da na ƙarshe, A cikin wannan kisar Allah yana nuna cewa al'umma idan suka raunana, suka karaya, suka sare, to ana iya cire musu wannan sarewar, kamar yadda al'ummar musulmi a yau suka sare. To ana iya cire musu wannan sarewar da wannan fidda rai din a duk lokacin da aka samu jagorori nagari masu hankali, masu ƙarfi, aka samu rundunoni masu ƙarfi akan kafirai, masu tausayin junansu, ashidda'u alal kuffari ruhama a bainahum, aka samu masu irin wannan sifar, to za a iya cirewa wato musulmi irin wannan raunin da suke ciki. Domin yana daga cikin sha'anin muminin gaskiya, na farko riko da sababi, ɗaukar matakan da suka dace, matakin imani, matakin ilimi, ɗaukar matakai da suka dace. In a fagen jihadi ne, tanadin makamai idan an kai wato lokacin da za a yi jihadin, tanadin makamai irin wanda kafiran suke da shi ko wanda ya fi na kafiran. Riko da sababi a karan farko, sannan kuma da ƙoƙarin inganta duk abin da yaƙi yake buƙata a inganta shi, sannan kuma da ƙoƙarin kyautata duk wata wasila da za ta kai su zuwa ga nasara. Bayan sun yi wannan, to kuma ba sa dogara da ƙarfin nasu, ba sa dogara da tanadinsu, ba sa dogara da yawansu ko matsayinsu, sai su koma su dogara ga Allah cikakken dogaro, kuma su fuskanci Allah, su kaskantar da kai gare shi da addu'a, su nemi nasara daga wajensa akan makiyansu. Kalli wa'innan zababbun daga cikin Bani Isra'il, daga cikin mabiya Talut, mai ta faɗa a lokacin da suka tunkari rundunar Jaluta? Mai suka ce? Mai suka ce a lokacin da suka tunkare su? Suka ce rabbana, qalu rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Bayan sun yi tanadi, sun yi komai, sun yi training, an jarraba, sun ci jarrabawa, an yi riko da sababi kowane iri da ake buƙata, kuma sai suka koma ga Allah. Ya Allah, ka kwararo mana da haƙuri, ka tabbatar da digadiganmu, kuma ka ba mu nasara akan mutane kafirai. Da suka yi wannan, mai ya faru? Fahazamuhum bi iznillah, sai suka karye su da izinin Allah. Shi bayan tanadi da riko da sababi, to kuma babban jigo shine a koma ga Allah, a dogara gare shi, a bi dokokinsa, a kiyaye dokokinsa, sannan a fuskance shi da addu'a. Fa'ida ta bakwai ta ƙarshe wadda za mu takaita daga kanta don fa'idodin suna da yawa. Yana daga cikin sunnar Allah a cikin halittarsa, Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan rayuwar ta zamo sira'an da'iman bainal haqqi wal batil, ta kasance gwagwarmaya ce tsakanin ƙarya da gaskiya, wa niza'an mausulan bainal akhyari wal ashrar, jayayya ce wadda take ci gaba da gudana tsakanin mutanen kirki da masharranta mutane, tsakanin zababben mutane da mutanen da suke cike da sharri. Da aka gwagwarmaya ce tsakanin musulmai da kafirai. Ba da za a ce wai a zo a haɗe a zama ɗaya, insaniya kawai, mu ɗan adam ne, baiwa. Gwagwarmaya ce, haka Allah ya abin tun farkon duniya, haka kuma za ta ci gaba da zarcewa sai ƙarshe. Gwagwarmaya tsakanin musulmai da kafirai, gwagwarmaya tsakanin mutanen kirki masu kawo gyara da masu ƙoƙarin kawo ɓanna, gwagwarmaya tsakanin masu tabbatar da tauhidi da masu ƙoƙarin cewa ganin cewa sai an yi shirka, gwagwarmaya ce tsakanin masu bin sunna da masu ƙoƙarin bin bid'a, gwagwarmaya ce tsakanin Sunna TV da Arewa 24. Ha? Gwagwarmaya ce tsakanin al'adun Turawa da al'adu irin na musulunci wanda magabata a salafu salih suka tabbatar da mu akai. Wannan gwagwarmayar haka za ta ci gaba har zuwa tashin alkiyama. Allah ta'ala yana cewa ba dai yana amfani da mutanen kirki ba wajen tunkuɗe ɓannar masu ɓanna, to da ƙasa ta lalace gaba ɗaya. Wannan wajibi ne akan mu mu tabbaka abin da muke faɗa, mu tabbaka abin da muka sani na ilimi. Wajibi ne akan mu mu yi wannan, kada zama baki ne kawai, surutu ne kawai, dole sai mun yi aiki. Mun san tsarin hukumar mu, tsarin shugabancin mu baya daga cikin tsarin abin da yake kawo maganin irin waɗannan abubuwa da suke ɓanna ne da fasadi. Tsarin shugabancin haka yake, sunansa laïc, laïcité ce. Don haka masu ɓannar ma akwai wanda ake ba su lasisin su yi ɓanna. Ɓanna ce wadda mafi girman ɓanna a ban ƙasa, wadda Allah ta'ala ya zartar da yin haddi akan masu yinta, kamar zina. In mutum yi zina akwai haddi. To amma yanzu zaka samu a irin ƙasaisayen mu, ita zina ɗin yanzu an mayar da ita aiki. Yanzu karuwa a ɗakin ta na karuwanci ma'aikaciya ce, kamar ma'aikacin Somayar da yake ɗaukar albashi. Haka ake kiransu. Me ake kiransu da suna? Professional de sex.
Ma'aikatan sex, wato ma'aikaciya ce amma ta sayar da tsiraici, kuma an ba ta lasisi, an ba ta yanci ta yi wannan. In ka taba ta, tana da ikon ta kai ka kara, kuma kai tafi ka gaskiya. To irin waɗannan kaga ba za mu dogara da su akan cewa su za su kare mana mai addini, su hana wannan fasadin da banna da ake yi, su zinace zinace, su caca da ake yi, cacan da ake tallata ta, ake sayar da ita, ake tallata ta. Haka ba za mu dogara mu ce wannan jagoranci shi zai kare mana wannan ba. Dole mu za mu yi mai, mu za mu yi da kanmu. Kuma ya kace yi da kai shine abin da muke iyawa, wa'azi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ba mu da ikon canzawa da hannu. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, sai ka yi da harshen ka iya abin da kake iyawa. In baka iya ba kuma ka canza da zuciyanka, wanda kuma shine matakin ƙarshe na imani, canzawa da zuciya. In ya zama kaga munkari zuciyarka bata damu ba, to shikenan ba imani. Wa zalika adhaful iman, canzawa da zuciya shine matakin ƙarshe. Kaga ana ɓanna sai baka damu ba, kawai ka wuce kai da ha yaran zamani, shikenan ba imani. Wa zalika adhaful iman, mafi raunin shine ka ji damuwa a zuciyanka. Wannan kenan. Kenan dole mu tashi tun daga gida, ka hana wa iyalinka da 'ya'yanka da kake da iko a kansu. Tana fita da tsiraici, tana fita da suturan da bai dace ba, ana kallon abubuwan da ba su dace ba, ana yin abin da bai dace ba, wanda kake da iko hanawa a gidanka da iyalinka ka hana, a unguwarka ka hana, cikin dangi wanda kake da iko a kansa ka hana. Kar ka ce lokaci ne, zamani ne, kaza kaza ne. Kai za a tambaye ka kiwon da aka, za a tambaye ka kiwon su a ranar gobe alkiyama. Wannan kenan. Da haka dole a yi wannan, kowa dole ya ɗauki mataki, hatta shugabannin gaba ɗaya mu san cewa lallai lahiran nan fa akwai ta. Alamu sun tabbatar da cewa tabbas lahiran nan babu shakka, lahiran nan tabbas akwai ta. Me alamun da suke nuna akwai lahira? Kai ka san cewa ba za a zo a yi zaluncin nan da ake yi a duniyan nan kuma a ce wannan zaluncin da kai ka ci bulus, ba abin da zai biyo baya. Ka zalunci wannan, wani ya kashe wani ba a sani ba, wani ya cinye dukiyar wani ba a sani, a ce kuma duk abin da kai ɗin nan ya wuce, ba wani abin da zai biyo baya. Wallahi ba zai yi ba, a hankalce ma ba zai yi ba. Kuma a tarihi gashi abin an tabbatar da Annabi Isa ya tada matattu bayan sun mutu da shekaru dubbai ɗaruruwa, ya tashe su sun ci gaba da rayuwa. Ya nuna cewa ashe matattu Allah zai tashe su, za a yi musu hisabi. Lahiran nan akwai ta, ba kamar da ake ruɗa mutane cewa wai kawai ba lahira ba kaza, daga duniya sai Kaduna, ba gaskiya ba ne. Mu san cewa lahiran nan akwai ta. To duk abin da mutum ya yi shi zai girba, kowane ne. Duk wanda ya ba da gudunmawa a ƙasarsa, a al'ummansa, aka cuci al'ummansa, to Allah subhanahu wataala zai tambaye shi akan haƙƙin wannan al'ummar. A gidanka ne ka bari fasadi banna ta abku, a garinka ne kake da iko hanawa baka hana ba, a ƙasarka ne kake da iko, a jiharka ne, a ƙasarka ne kake da ikon hanawa amma baka hana ba saboda dalilin wani dalili naka na kanka. To mutum ya san cewa wallahi Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale shi ba, za a je lahira kuma akwai sakamako. Domin masu ɓanna, masu fasadi, inda za a bar su ba za a tinkare su ba, to da sharrin su zai yaɗu ne, fasadin su zai barbazu ne, tuguyan ɗin su wuce iyakansu zai yawa ne a ban ƙasa. Amma Allah subhanahu wataala da ikonsa ya ba wa bayansa salihai mutanen kirki, ya ba su ƙarfi, ya ba su sabati, ya ba su ilimi da ƙarfin addu'a, wanda yasa suke tunkaran azzalumai da wannan, suke fuskantar masu sharri da wannan, suke ƙoƙarin kawo gyara a ban ƙasa da wannan ne Allah yake tausaya mana. Inda ma na ta zo sai a ɗan yi mana ruwa, inda ma na ta zo sai a ɗan yi mana ruwa. Idan corona ta zo mu sai a ɗan abin ya zo da sauƙi, sai a ce cikin shekara 2 mutum 160 da kaza ne suka rasu, amma wata ƙasa za ka ga an ce mutum miliyon kaza suka mutu. Gyaran nan ne da aka samu masu kawo gyara a cikin ƙasar, da masu ƙoƙarin ɗan tashi su faɗa, su yi ƙarfin hali su faɗa, da addu'o'in da ake da sauransu, ya kawo mana wannan sauƙin. To sai mu dage mu ci gaba da yi, kuma Allah subhanahu wataala ya ɗora masu gyara akan azzalumai. Allah ya ɗora musulunci akan kafirci, Allah ya ɗora imani akan kafirci, Allah kuma ya ɗora wato sunna akan bid'a. Duk wata ɓanna da take faruwa wadda muke iya, abin da muke iya, wadda mu iya maganinta ba, Allah ya mana maganinta. Duk wata ɓanna da take faruwa da fasadi da abubuwa da ake shigo da shi da yake ƙoƙarin tarwatsa addinin mu da al'ummar mu, wanda ba mu iya gyara ba, mu iya komai a kai ba, muna ji muna gani ba abin da muka iya sai dai mu faɗa. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya mana magani. Da wannan za mu tsaya, sai in mun zo darasi mai zuwa insha Allah za mu tashi aya ta gaba. Kafin nan Tarjamar wannan ayar, Allah ta'ala ke cewa tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, wa in can ayoyi ne na Allah muke karanta maka su da gaskiya, wa innaka laminal mursalin, kuma lalle kai kana daga cikin manzanni, sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.